Gaskiya ce. Duk yadda kake da kangara, gaskiya gaskiya ce.
Malam Ali Mai Turare ya bayyana ra'ayinsa game da dambarwar Ɗan Bello da ƙungiyar Izala ta Jibwis, inda Ɗan Bello yake zargin ƙungiyar ta Izala ta Jibwis da karɓar wasu kuɗaɗe a wajen gwamnatin tarayya da manufar yin ayyuka ga ƙungiyar. Sannan kuma ya zargi shugaban ƙungiyar Izala Balalau da yin habzi da wasu kuɗaɗe. Sai dai malaman addini na ta tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda Sheikh Ali Abul Fatih ya bayyana ra'ayinsa a wannan bidiyon.
Ɗanka ne idan ya yi sata, kawai barawo ne sunansa. Shehinka in ya yi su sata, shehinka barawo ne kawai sunansa. Kungiyarka in ta yi sata, ƙungiya ka ƙungiya ce ta barayi. Wannan shine kawai, wannan shine abin da addini yake so. Kawai abin da ba a so, kar ka yi wa mutum sharri don kana gaba da shi. Wannan shi ma Allah ya hana. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan ina gaba da kungiyanka ko ina gaba da kar in wannan abin da kar in yi maka sharri, kar in yi maka rashin adalci. Amma kuma idan gaskiya ta zo, faiza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana to ku yi adalci. Walau kana za kurba, ko da makusanci ka ne, ko da babanka ne, ko da uwarka ce, dole a faɗi gaskiya a kanta, ko da kungiyanka ne, dole a faɗi gaskiya a kanta. To kai da cike cewa Ɗan Bello ya ji tsoron Allah. Yanzu Ɗan Bello ya yi magana a kasan nan zai kai mutane akalla kusan 100 ko sama da haka. Bai zama kariya ba, sai akan malaminka zai zama kariya. Zai zama akan a sai akan shehinka zai zama kariya. Yanzu da Allah, mu mutanen Nijeriya mahaukata ne? Idan mafaɗin zance in ya zama wawa, masu sauraro sai su zama mahaukata. Dan Bello ya yi magana fa akan Tinubu. Duk kasan nan ba mutumin da ya fito ya ce maganan nan kariya ce. Dan Bello ya fito ya yi magana akan Garuna a Kano. Duk yadda aka bi da hanyoyin kuɗin duk an faɗa, duk yadda ake zuwa har an haɗa kai da 'yan canji, har an je akawun ɗin da aka yi amfani da shi, har yadda aka je a Saudiya aka je, har hotel ɗin da aka je aka siya, duk ya faɗa. Kuma mutumin da aka yi magana a kansa nan yana da ƙarfin faɗa, ba wai baya duniya ba, yana duniya, har yanzu bai ce uffan ba. Har yanzu bai ce uffan ba. Akramakallahu ya shehi, ai kawai sai dai a karɓe ta a ba daɗi.